Kamfanonin sadarwa a Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar ta amince su yi ƙarin kaso 100% na kuɗin waya ga 'yan ƙasar. Idan gwamnati ta amince da wannan ƙarin, hakan na nufin idan ana cajin ka ₦10 a duk minti ɗaya idan ka kira waya, zai koma ₦20 ne. Yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise a Najeriya, shugaban kamfanin MTN a ƙasar, Karl Toriola, ya ce tuni suka aika da buƙatar wannan ƙarin ga hukumomin ƙasar. Mr. Karl ya koka kan yadda kamfanonin sadarwa a ƙasar ke gwagwarmaya da ƙoƙarin tsayuwa da kafafunsu sakamakon yadda farashin komai ya tsefe a ƙasar. Ya bayar da misalin cewa farashin man fetur ya ƙaru da dizal da farashin kuɗin wuta da kuma yadda suka samu ƙaruwa a irin kuɗin da suke kashewa wurin kula da turakun samar da sabis da sauran abubuwan tafiyar da kamfanoninsu. Ya bayyana cewa a halin yanzu ba wai magana samun riba suke yi ba, magana ake ta yaya za a yi su ci gaba da tafiyar da kamfanoninsu. Mr. Kala ya ce duk da sun miƙa buƙatar su ga gwamnatin ƙasar kan batun ƙarin da suke buƙatar su yi, amma babu tabbaci kan za a amince da haka. Amma a cewarsa suna da yaƙinin gwamnatin ƙasar za ta yi nazari kan lamarin domin yin abin da ya dace. Sai dai zuwa yanzu hukumar da ke sa ido kan sadarwa a Najeriya, wato NCC, bata fitar da sanarwa ko kuma ƙarin bayani game da buƙatar ta kamfanonin sadarwar ba. Waɗannan bayanan na Mr. Carl suna zuwa ne bayan a farkon makon nan ƙungiyar kamfanonin sadarwa ta Najeriya, wato Alton, ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar daina samun sabis ɗin waya a wasu sassan ƙasar matuƙar ba a yi ƙarin kuɗin waya ba. Ƙungiyar Alton ta ce idan aka samu tsaiko ta ɓangaren sadarwa a ƙasar, lamarin zai shafi ɓangarori da dama waɗanda suka haɗa da tsaro da kiwon lafiya da ilimi da kasuwanci da dai sauransu. Wannan buƙatar na zuwa ne a yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan ƙaruwar tsadar rayuwa sakamakon matakin gwamnatin shugaba Bola Tinubu na janye tallafin man fetur. Shin a ganin ku idan za a ƙara kuɗin waya a ƙasar, kaso nawa kuke ganin ya kamata a ƙara? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.